Yi min aure, amma kafin na tare sai Allah ya wa mijin rasuwa. Shin zan yi masa takaba ko ba zan yi ba? Sai da yawa da suka rubuto takardun neman addu'a a wurin malam da 'yan uwa musulmai. Bukatunsu da yawa wanda lokaci ba zai ba da dama a furta ba. Allah ya sani, malam, sai a sa su addu'a.
Malam Ibrahim, kai ma lauya ne kenan. To Allah ya sani irin da barbarunku na ustazai. Wato kowa dai ya ji dai an taba shi, Allah ya san bukatunsu. Na farko, baiwar Allah, muna fara miki ta'aziyya na rasuwar wannan mai gidan naki da aka daura aure baki tare ba, Allah ya ɗauki rayuwarsa, da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayyitikum. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Na biyu, maganan tambayan ki, shin zaki masa takaba ko ba za ki yi ba? Lajinatu da'ima lil buhuthil ilmiya sun amsa tambayoyi da dama da ke da alaka da wannan. Daga cikin alaka da kai tsaye shafi tambayar ki, akwai amsar da suka bayar a volume na 20, namba na 412. Sun tabbatar da cewa za ki masa takaba, amma bayan takaba kuma ke ma kina da wasu haƙoƙi da za a baki. Na farko suka ce idan mace aka ɗaura aure da miji bata tare ba, babu wata mu'amala ta aure tsakaninsu, sai Allah ya ɗauki rayuwarsa, to akwai wasu abubuwa guda uku da dole sai an kiyaye. Abu na farko shine sadakinta. In an bata, ko da babu mu'amala ta aure tsakani, ta riga ta ci sadakin, don ba ɗaya ne da wanda aka sake ta ba a yi mu'amala da ita ba, wannan rasuwa ya yi. So da haka sadaki ta ce. In ba a ba da sadaki ba kuma ba a ayyana ba, saboda yana halatta a jinkirta, to tana da me za a ba ta? Sadaqul mithil. Sai a duba mace kwatankwacinta a daraja nawa ne. A wajen daraja in ana yi, mu kiyaye, Allah ya halice mu duka bayi ne, amma ya ɗaukaka wasu akan wasu. In aka samu mace da za a ce ga ta nan darajarta, darajar mace na faruwa na farko alakarta da Allah, tana da imani na biyu ilimin da Allah ya bata. In aka ce ga ta nan ta haddace Qur'ani, to darajarta ba ɗaya ne da wadda bata haddace ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko bunna mamata yake, wanda ya haddace Qur'ani kabarinsa ya fi daraja akan wanda bai da hadda. So da haka duk duniya ba a daidaita wanda ya haddace Qur'ani da wanda bai haddace ba. So darajar ta ya karu. In bayan haddan Qur'ani, misali a ce ta je ta yi karatu, ita injiniya ne ko accountant ne ko gogaggiyar lauya ce ko medical doctor ne ko pharmacist ne, to ya ƙara mata daraja. Mafhum? So waɗannan ana duba duka, sai a duba to mace irinta nawa ne sadakin. In an kiyasta sai a bata sadaki. Na farko kenan. Na biyu, akwai yin takaba a kanta. Za ta yi wa mamacin nan takaba, shine za ta masa idda ta rasuwa. Ita ma takaba fa idda ne. Akwai iddatul talaq, akwai iddatul wafa. Akwai idda na shikan aure, akwai idda na rasuwa. To wannan ma iddar rasuwa ne. Dogaro da wannan abin da Allah ta'ala ya faɗa, ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Zai zama cikin Bakara aya ta 234. Allah ya ce wanda suke rasuwa a cikinku suke barin matansu. A wannan an toge ko ba wani togewa? Aka ce ka wanda suke barin mata, ita iyalinsa ne ko ba iyalinsa ba? Iyalinsa ne. Za su yi jinkiri na yin iddar rasuwar mai gida wata 4 da kwana 10. Kaga tun da babu mu'amalan aure, ba a tsammanin juna biyu tare da ita, don haka ba ta shiga cikin babin wa'ulatul ahmal ba. Kawai sai a batta a wannan hukunci din. Sai na uku shine cewa in za a raba gado, za a bata gado. Suka ce akwai gado, tana da gado, ta ci sadaki, za ta yi idda, sannan kuma za a raba gado tare da ita. Waɗannan haƙoƙi sai a kiyaye. An taɓa yi wa Ibnu Abbas, afuwan, an taɓa yi wa Ibnu Mas'udin tambaya radiyallahu an akan wannan, kamar yadda su mutanen lajina suka kawo, malamanmu na lajina, Allah ya ji kansu rayayyu, Allah ya kara musu lafiya, a mujalladi na 20 a namba ta 412 cewa Ga wata mace nan ba a bata sadaki ba, mijin ya rasu, kuma babu wata mu'amala tsakaninsu, yaya za a yi? Sai ce tana da sadaqul mithl, sai ba da fatawa irin wannan. Amma a lokacin da ya faɗa, ijtihadi yayi. A cikin taron akwai sahabi Maƙil, sai ya miƙe, sai ce, ai yadda kai ijtihadin, na taba jin manzon Allah sallallahu ya ba da fatawa kwatankwacin irin wannan. Ibn Mas'ud sai yayi matuƙar farin ciki. Don me? Don ijtihadinsa ya dace da hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi. So da haka waɗannan su ne hukunce-hukunce guda uku da suke kan wannan baiwar Allah, insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa.